Hausawa Top TV, tashar al'umma.
Masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin rahotonmu na dare, inda za ku ji mu da ɗauke da rahotanni kala-kala a dangane da abubuwan da ke faruwa ba'ada wato maganganu na jawabi da shugaban ƙasar Nijar yayi na soja, wato Janar Abdulrahman Tiyani, inda ya jawabai masu ratsa zuciya. A yanzu 'yan ƙasar Nijar sun fara bayyana ra'ayinsu a dangane da wannan batu da ya, inda suke ƙara masa ƙwarin gwiwa tare da masa addu'ar Allah ya taya masa akan wannan riƙon ƙasa da ya yi domin ya kawo abubuwa na gyara. Haka zalika za ku ji zanga-zangar da aka gudanar a ƙasar ta Nijar domin mara wa sojojin baya a dangane da wannan juyin mulki da suka yi. Haka zalika a cikin rahoton namu za ku ji yanda wani babban malami na ƙasar Nijar ɗin ya yi kira da wato dukkan 'yan ƙasar da su fito ranar Juma'a a gudanar da addu'a ta alkunutu bayan la'asar akan Allah ya dafa wa sojojin ƙasar Nijar akan al'amuran da suka sa gaba. Haka zalika a cikin rahoton namu za ku ji yanda wasu daga cikin 'yan Najeriya suke nuna ɓacin ransu a dangane da wannan al'amari da wato ake shirin yi wa ƙasar ta Nijar, duba da 'yan uwantaka da ke tsakanin Nijar da kuma Najeriya, inda wasu daga ciki ke sukar shugaba Bola Ahmed Tinubu akan wannan mataki da ya ɗauka a mazauninsa na shugaban ECOWAS. Haka zalika a cikin rahoton namu idan muka je zuwa Najeriya kuma za ku ji cewa Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, ya zama shugaban jam'iyyar APC. Haka zalika za ku ji cewa Faransa ta gama kwashe mutanenta daga ƙasar Nijar gabaki ɗayansu ba da fara kwashe su da ta yi. Waɗannan dai su ne jerin rukunan rahotannin da muke tafa da su a halin yanzu. Sai ku gyara zama masu sauraron mu domin jin al'amuran da ke faruwa. Ga cikakken rahoton namu. Masu saurare, kamar yadda muka ambata muku al'amuran da ke faruwa a yanzu, bari mu fara magana a kan ƙasar Faransa, inda a yanzu ta kwashe mutanenta daga ƙasar ta Nijar. Gwamnatin Faransa ta ce ta kammala aikin kwashe mutanenta da sauran 'yan ƙasashen waje wato guda 1,079 daga Nijar, ƙasar da sojoji suka yi juyin mulki a makon da ya gabata. Ministan tsaron Faransa Sebastien Lecornu ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa Faransawa da 'yan ƙasashen waje wato da aka kwashe yanzu suna zaune cikin aminci a ƙasarsu. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ƙara da cewa adadin mutane da ta kwashe ya ƙunshi Faransawa guda 577. Faransa tun da farko ta ce kiyasin mutum 600 ne Faransawa ke zaune dindindin a Nijar lokacin da wato aka yi juyin mulkin. Rundunar sojojin Faransa ta yi amfani da jiragen sama guda biyar wajen kwashe mutanen nata. Faransa na da dakarun soja guda 1,500 a Nijar waɗanda ke yaƙi da masu ikirarin jihadi a yankin Sahel. To yanzu kuma bari mu tsallaka zuwa rahoton nan da yake bayyana cewa Ganduje, tsohon gwamnan Kano, ya zama wato shugaban jam'iyyar APC. Ganduje wato ya zama shugaban jam'iyyar APC ne a yanzu bayan turka-turka da aka sha. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya tabbatar da wato zaɓen Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, a matsayin sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa. An zaɓi Ganduje ne a lokacin taron kwamitin gudanarwa na jam'iyyar na 12 da aka gudanar wato a otal ɗin Transcorp Hilton da ke Abuja, babban birnin ƙasar. Shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na cikin manyan ƙusoshin jam'iyyar da suka halarci taron na kwamitin zartarwar APC a yau ɗin nan Alhamis. To yanzu kuma bari mu tsallaka zuwa rahotanni daga ƙasar Nijar akan abubuwan da ke faruwa. A ɗazu mun kawo muku rahoton yadda wato shugaban ƙasar na yanzu na sojoji, Janar Abdurrahman Tiyani, ya bayyana wato wasu kalamai da ya suka ga wato ƙungiyar ECOWAS, ko kuma mu ce sai da yawo, wato akan al'amuran da take kunsa, inda yanzu ya ce babu gudu babu ja da baya. A dangane da haka 'yan ƙasar suna tofa albarkacin bakinsu a haka, haka kuma zalika 'Yan Najeriya su ma suna nuna baƙin cikin su akan wato yunƙurin yaƙar Nijar. Ga dai abin da suke cewa.
To Agadez da ke arewacin jamhuriyar Nijar an gudanar da jerin gwanon nuna goyon baya ga sojin da suka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan jiya. Masu zanga-zangar ɗauke da tutocin Rasha da na Nijar sun yi ta sukar ƙasashen yamma da kuma ƙungiyar ECOWAS ko yawo. Kamar da za a ji cikin wannan rahoto na Umar Sani daga Agadez.
A filin haɗin kan 'yan ƙasa, masu zanga-zangar suka karkare jerin gwano na nuna goyon baya ga gwamnatin riƙon ƙwaryar sojojin ta CNSP.
Muna ra'ayi wanga abin da aka yi babu ci gaba, babu ayyuka wanda matasa za su.
Kuma mun koma ƙorafi ba mu zo muke su sha mu lahiya, su ba mu inci.
Ai ce za su kayo shi mu ma da rayukan gaba su har kashe duk abin da zai faru ya faru. Suna cewa su maido Bazoum, Bazoum ko ya dawo abin ba wani tasiri.
Kuma general na Najeriya da yake sa sarki ke jira ya kawo mana aiki. Je ya fama Bello Turji kada ya gagare kama kai. Daga cikin waɗanda suka yi tattaki har da matan sojoji, sun kuma bayyana fusatar su game da abin da ke faruwa.
Na huto da sunan matan soji. Mun zo mu yi marshi mu nuna farin cikin mu akan abin da aka yi na kudeta, soja da suka kama mu yancin mu na zama 'yan ƙasa. Allah ya riƙa. Allah ya sa ya hidda mu kumiya.
Shi ma wannan matashin da ya kammala karatu ba tare da samun aiki ba ya fusata game da halayen wasu 'yan siyasar ƙasar ta Nijar.
Mu matasa mu ne za mu kawo canji saboda uwayenmu da kakanni abin da suka yi ya isa, Allah sa musu albarka. Dole ma, saboda in ba su kula da mu ba, abin da su ma suka yi ba su ci a musu ba.
Rahotanni da tattaro sun bayyana yadda zanga-zangar ta gudana lahirin faɗin ƙasar ta Nijar, ciki har da birnin Yamai. Har lokacin kammala hada wannan rahoton babu labarin afkuwar wani abu, sai dai an shirge tarin jami'an a bakin ƙofar shiga ofishin jam'iyyar PNDS. Umar Sani, Agadas, RFI Hausa.
To tsohon zababben shugaban jamhuriyar ta Nijar wanda sojoji suka yi wa juyin mulki a shekarar 1996, Alhaji Muhammad Usman, ya ce san baya goyon bayan ƙwace mulki da ƙarfin soji, amma kuma ya bayyana abin da ya faru a Nijar ɗin da cewa gwamnatin da aka kifar ce ta share fagen faruwar hakan. A wani saƙo da ya fitar dangane da juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar, Muhammad Usman ya yi fatan za a kafa gwamnatin riƙon ƙwarya wadda za ta shirya ingantaccen zaɓe nan gaba a ƙasar.
En ce moment critique de l'histoire de notre pays,
A daidai wannan lokaci da ƙasar mu ke cikin mawuyacin hali, nauyi ne a gare ni in jaddada rashin amincewa da karɓar mulki ta amfani da duk wata hanya da doka ba ta yarda da ita ba. Amma tun da hakan ta riga ta faru, wajibi ne mu haɗa kanmu tare da duk wasu masu kishin ƙasa na ciki da waje domin maido da Nijar kan tafarkin dimokuraɗiyya a cikin takaitaccen lokaci na mulkin riƙon ƙwarya. A game da haka, ban yarda a yi amfani da ƙarfin soja ba. Haka zalika, ba na goyon bayan duk wani takunkumi da zai iya ƙara raunana halin da 'yan Nijar ke ciki, wanda mulkin tsohuwar gwamnati ta jefa su cikinsa. Saboda haka, ƙasashen Afirka da na duniya gaba ɗaya kamata ya yi su taimaka wajen samar da hanyoyi na diflomasiyya da kuma tallafin da za su sa a warware wannan rikici a cikin ruwan sanyi.
Transition réussie au Niger.
Tsohon shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Usman. Shugaban ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ya tura tawaga ƙarƙashin Janar Abdulsalam Abubakar zuwa Nijar ɗin domin ganawa da sojin da suka yi juyin mulki, yayin da ya tura wata tawaga ta daban ƙarƙashin ambasada Baba Gana Kingibe zuwa ƙasashen Libya da Algeria domin ganawa da shugabanninsu. Mai magana da yawun shugaban, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya mana ƙarin bayani.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zauna da wakilan da ya zaɓa domin zuwa wannan tafiya, wanda shugaban ƙasar Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar da Sultan na Sokoto, wato Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku, za su je su kai wannan matsaya ta ECOWAS ga hannun su shugabannin rundunar soja da take juyin mulki a Nijar. Ana Yamai kuma, ma'ana dai muna sa rai zuwa yammacin nan tawagar nan za ta isa birnin Yamai, kuma za ta fara zama da su shugabannin soja na ƙasar Nijar da suka karɓi mulki, tare kuma da dukkanin ɓangarori da suka kamata waɗanda ya kamata a yi magana da su. Baya ga ita wannan tawaga da aka tura birnin Yamai, akwai kuma wata tawaga ƙarƙashin jagorancin ambasada Baba Gana Kingibe, wadda ita.
Ma shugaban ƙasa ya naɗa domin su je ƙasar Libya da Algeria, waɗanda manyan ƙasashe da suke da manyan iyakoki da ƙasar Nijar kuma suke da muhimmanci ga ita ƙasar ta Nijar, domin samun neman goyon bayan su da wajen ƙoƙarin da ake na samun mafita akan wannan lamari.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, mai magana da yawun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To a gefe guda, cikin jawabin da ya gabatar wa al'ummar ƙasar a cikin daren jiya, jagoran sojin da suka kwaci mulki a jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya bayyana matsalar rashin tsaro da rashawa da kuma rashin adalci a tsakanin 'yan ƙasa a matsayin dalilan da suka sa aka hamɓarar da mulkin Muhammad Bazoum. To sai dai Janar Tchiani ya gargaɗi ƙungiyar ECOWAS da kuma sauran ƙasashen duniya a game da takunkumai da kuma barazanar yin amfani da ƙarfin soji akan ƙasar ta Nijar, kamar da za a ji cikin kaɗan daga jawabinsa.
D'abord, les sanctions économiques financières devaient créer les conditions pour
Mun fahimci cewa waɗannan ƙungiyoyi sun sanya takunkumai ne domin ƙara talauta 'yan Nijar su kuma tunzura ma'aikata da sauran 'yan ƙasa. Lamarin da zai sa ƙasa ta yi wa mahukunta wuyar jagoranci. Manufarsu ita ce bayan ƙasa ta tagayyara a cikin makonni masu zuwa sai su kaddamar da farmakin soji a kan Nijar domin kifar da gwamnatin CNSP.
Dans les semaines
CNSP ta yi watsi da waɗannan takunkumai baki ɗaya da kuma suna ta yin amfani da ƙarfin soja a kan Nijar. Ba za mu taɓa amincewa da cikin ƙasashen ƙetare a lamuran da suka shafi cikin gidan ƙasar mu ba. Har ma suna cewa sun ɗauki waɗannan matakai ne domin su kasance darasi ga majalisar CNSP da kuma al'ummar ƙasar Nijar.
De le peuple nigérien.
Shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani.
Wata sanarwa ce nake son in isar ga musulmi, musamman mazamna birnin Niyami da kuma waɗanda suke jihohi, su ma ana nema gare su kamar abin da zan faɗa su ma su yi. Kamar yadda muka yi taro a yau da safe, ƙungiyoyi gaba ɗaya suka haɗu a ainihin biro na ainihin IEN suka hido wata sanarwa. To ita ce nake son in maimaita a yanzu da harshe na Hausa. Muna gayyatar musulmi kamar yadda aka tabbatar a ranar Juma'a in Allah ya kai mu. In an yi sallar Juma'a, to mutum ya je ya ci abinci. Duk ɗan ƙasar Nijar, musamman mazauna birnin Niyami, muna buƙatar su masallacin Kadafi. 'Yan ƙasa ta Nijar, musamman mazauna birnin Yamai, musulmi masu ainihin da'awun musulunci da bakunansu da zuciyarsu da halussansu, to muna buƙatar ranar Juma'a mu yi sallar la'asar a masallacin Kadafi. Sai an zamna ainihin ɗabbaka addu'o'i. Bayan haka ƙarfe 4:30 za mu yi sallaci la'asar. Za mu sanya malami guda ya limance mu kamar yadda aka sani. Bayan an limance mu, sai a karanta kanuti don ƙasa gaba ɗaya ta zamna lafiya, ta kwana lafiya, tashi lafiya. Allah ya tsare mu na ƙasarmu. Waɗanda Allah ya shugabantar a halin ainihin a yau shine za a yi musu addu'a, Allah ya janye su tsaron ƙasa, wanda zubar da jinin musulmi a samu Allah ya kawo ƙarshen shi, a samu kuma turawan suka mamaye muna ƙasa, Allah ya fitar muna su a cikin ƙasa gaba ɗaya. Da haka muna gayyata gaba ɗaya 'yan Nijar, gaba ɗaya 'yan Nijar, kowane yare. Dan Allah muke kiran ku, muke gaya muku, a bayan an yi sallar Juma'a a haɗu masallacin wato Kadafi, kamar ainihin idi, kamar idi. In mutum lema gare, in bai sami cikin masallaci bai sami waje, akwai lema ko ƙarƙashin itace. Duka mu cika hilin gaba ɗaya, mu yi sallah ɗaya ta la'asar, kuma a yi addu'a ta kanuti gaba ɗaya. Wannan sanarwa ce ga 'yan Nijar masu jin sauti na a nan Niyami. Sannan jihohi gaba ɗaya su ma su yi haka a kowace jiha. Ranar Juma'a su haɗu a wani, su ayyana wani masallaci wanda ake buƙatar 'yan ƙasa, 'yan jiha ɗin waɗanda a cikin jiha su haɗu su yi la'asar, su karanta wannan kanuti, duk duniya tana gani a ainihin Nijar. Ainihin muna son kowa wanda yake cikin ƙasanmu da mai kwasa arzikin ƙasanmu, a bar waɗanda Allah ya ba ainihin jagoranci a yau, a yi musu addu'a, a janye su addu'a, Allah ba su ikon tsaye da adalci da tsaron ƙasa, Allah ya kama musu. Kuma za mu yi kanuti tsawon wata ɗaya, amma daga ainihin taron mu ne ya ce daga yau an fara, amma ranar Juma'a muna son haɗuwa ce ta musulmi gaba ɗaya, sauti ɗaya, ai addu'a. Ina tsammanin 'yan uwa kun ji wannan kira da.
Ya fito ga shugaban Jama'atul Kitabi wa Sunna ala fahmi salafi salih ta ƙasa gaba ɗaya. Bayan an yi na ainihin gaba ɗayan musulmi mu haɗu sahi mun yi, to ku tabbatar da kenan da haka in gaya muku 'yan jam'iyya ta Kitabu Sunna da duk wani musulmi gaba ɗaya na Nijar, an gayyace ku gaba ɗaya. Za ku ji abin da ainihin an yi Turanci, an yi Zabarmanci, an yi ainihin wato Hausa. Shine ni maimaita don abin ya isa ga kunnuwan mutane gaba ɗaya 'yan Nijar. Allah sa za ku karɓa muna, Allah taimake mu, Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaban ƙasa da tsaron ƙasa. Allah ka ƙarshen zubar da jinin musulmi a ainihin wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashe makwabta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan saƙon naka ne, mataimakin shugaban ƙasarmu na Najeriya, watan Kashim Shettima. Dan Allah dan Annabi, kaga irin bala'in da muke ciki yanzu. Wannan abin da yake shirin faruwa a ƙasar Nijar, wannan ai cin mutuncin musulunci ne, wannan cin mutuncin musulmai ne, wannan cin mutuncin Hausawa ne. Saboda duk abin da ya taɓa Nijar, to mu ma ya taɓa Najeriya. Domin idan yaushe ne muka farfado daga yaƙin Boko Haram, an ci mutuncin Hausawa, an yi raping ɗin iyayenmu da kannanmu, kuma yanzu a ce a tattago wani abu a cewa an kai shi wa Nijar. Su waye a Nijar ɗin? Ƴan uwanmu su ne a Nijar. Inda muke zuwa idan wani abu ya faru a ƙasar mu Najeriya, a Northern Najeriya muke zuwa mu je mu fake. Wa a yanzu ne kuma za a je a tattago mana wani abu kuma can ɗin mu a bi mu ma a kashe mu. An kashe mu, an mana duk wani wulaƙancin duniya, ba wanda ba a yi mana ba. Yanzu kuma a ce wai za a zo a kawo wani yaƙi a cikin ƙasar Nijar. So 'yan majalisun mu, kar ku kuskura ku je ku sa hannu akan wannan abun. Gwamnonin mu na arewacin Najeriya, duk wani abin da ya kamata ku yi, ku yi domin a taka mu wannan abin birki. Domin wannan abin da yake shirin faruwa bala'i ne da masifa. Billahi lazi, yanzu ku duba abin da ke faruwa a Ukraine. Ga su nan ba su taɓa tunanin za su shiga wani irin wannan bala'in ba, ba su taɓa ganin irin wannan bala'in ba. Suna nan yanzu sun cika Germany, sun cika Europe, suna nan duk inda gansu a wulakance. So wannan abin da yake shirin faruwa, mu ne za a ci mutuncin iyaye mu. Su waye a Niger? Mu ne nan, Hausawa ne a Niger. Wannan abin da zai faru, billahi allazi la ilaha illa huwa, mataimakin shugaban Kashim, idan wannan abin ya faru, to kai ma gaskiya ba za ka ji daɗi ba, domin ƴan uwanka za a taɓa, ƴan uwanka musulmai za a taɓa, ƴan uwanka Hausawa za a taɓa, ƴan uwanka Kanuri. Domin idan ka shiga cikin Nijar, su waye a Nijar? Hausawa, Kanuri, ga mu nan dai, mu ɗin daidai mu ne. So dan Allah dan Annabi, duk wani abin da za ka yi don a taka wannan abin birki, dan Allah, dan Allah, dan girman Allah, malaman mu, gwamnonin mu, kuma fito akan wannan abin da yake shirin faruwa. Wannan abin da yake shirin faruwa masifa ce, bala'i ce. Yanzu a kudu kuna gani a Imo abin da ake wa Hausawa, yadda ake kama Hausawa ake kashe su, ake kona ɗakunan su. Ban ga wani mutum guda ɗaya da ya fito ya magana akan wannan ba. Dan Allah, mataimakin shugaban ƙasa, kai ba.
Wallahi Najeriya mu ma ya kamata mu samu haziƙin soja, zakakurin soja wanda zai iya ƙwatan Najeriya a hannun wannan marayan tsohon mataccen tsohon. Tsoho ya riga ya mutu, aka ɗauko mana shi aka ɗora. Yan tsakani da Allah, in aka sa wannan mutumin cikin irin hotunan nan da ake sa, billahi lazi kunya nake ji. Wallahi in 'yan Nijar suna wa Najeriya kunya gori, ban ma san me zan ce ba. Kawai sai dai in sokar da kai ji, sai in ga ma kamar ana kallo na. Wallahi kunya nake ji. Wai mu wai wannan tsohon ne shugaban ƙasar mu. Ku dan Allah ku je ku nemo mana mutum mai rai, dan Allah ku bashi Najeriya ya riƙe. Ina sojojin Najeriya? Wallahi ku ya kamata ku yi juyin mulki, ba wai ba ma Nijar ba. Wallahi mu ya kamata a ma juyin mulki. Mu ba mu san daɗin demokuraɗiyya ba. Ba mu san daɗin demokuraɗiyya ba.
Gaskiya haɗin kai abu ne wanda ya kamata da nuna kishin ƙasa da ya kamata ya mamaye zukatan kowane ɗan ƙasar ta Nijar, kamar yadda Fatima Umar Baraya, Madam Miko, ta yi tsokaci a kai.
Sanin kowa ne da ƙasar Nijar abin da ta tsinci kanta a ciki kwanakin ga baya ɓoye ga kowa. Ko shakka babu, wannan matsala mun lura cewa ta shahi dukkanin wanda ke karɓa sunan ɗan Nijar, ko ba haka ba? Domin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka so ƙasar ka yana daga alamomi na imani. Kenan wannan matsala ta wuce zancen siyasa kuma ta wuce zancen kabilanci, ta kai inda dole ne mu mata musulmai, kasancewa wani ginshiki a cikin ƙasa, mu kira ƴan uwanmu mata, mu yi musu nasiha da addu'a da neman gafara. Mu yarda ba da intervention kin sai da yawo a cikin ƙasar mu ta Nijar. Matsalar 'yan Nijar ta 'yan Nijar ce, kuma za mu san yadda da izinin Allah za mu magance ta.
Abin jira gani dai shine matakin da ƙungiyar ECOWAS za ta ɗauka a nan gaba bayan.
Kiraye-kirayen da take sha daga ciki da wajen ƙasar ta Nijar na ta sauya dabaru, amma ba wai matakin soja ba ko kuma mugun takunkumi da zai iya takurawa al'ummar ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To madalla. Su malumar da ke kan iyakar Najeriya da jamhuriyar Nijar, musamman jihar Katsina, na ci gaba da kokawa kan yadda harkokin kasuwancin ya fara samun koma baya sakamakon juyin mulkin soji a jamhuriyar Nijar, wanda ya haddasa rufe iyakokin ƙasar da sauran ƙasashe. Wakilin Yusuf Ibrahim Jargaba na ɗauke da ƙarin bayani.
Jihar Katsina da ke Najeriya na da iyakokin shiga jamhuriyar Nijar da dama, abin da ya sa al'ummar ƙasashen ke hulɗa iri daban-daban. Wannan ne ya sa tun bayan juyin mulkin da sojojin suka yi a jamhuriyar Nijar, al'umma suka fara ganin sauye-sauye. Honorable Aminu Lawal na daga cikin mutanen Najeriya da ke gudanar da harkokin kasuwanci da al'ummar jamhuriyar Nijar.
Abubuwan nan ne suka faru a jamhuriyar Nijar, mun yi kowa bakin ciki da jin zahi, musamman mu 'yan karamar hukumar Jibiya da ke nan bakin boda. Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wadda muka zama uwa ɗaya uba ɗaya, muna cinikayya hada auratayya, kusan mun zama ɗaya, su su sai da mu, mu sai da musu. Amma yanzu tsakani ga Allah abubuwa sun yi tsaye cak, ba abin da ake yin gadi ba. Za ga kasuwar mu ta Jibiya da wuraren da ake zuwa da ake yan hulɗoɗin nan, kasantuwar wannan umarni da aka ba da na rihe boda, ba da za a yan karamar hukumar nan tamu ta Jibiya a ji daɗi yan kasuwa. Muna fata dai wannan abu ba zai ɗau lokaci ba, Allah ya takaita shi kuma Allah sa a gyara domin buɗe wannan bodoji namu a ci gaba da harkoki kamar yadda aka saba.
Baya ga yankin Jibiya, akwai yankin Kwangwalan da ke karamar hukumar Mai Aduwa a jihar ta Katsina, su ma iyaka ce da jamhuriyar Nijar, inda ake gudanar da zirga-zirga gami da hada-hada. Amma yanzu al'amura sun sauya, a cewar Abdu Abdu, wani ɗan kasuwar dabbobi.
Matsala ta juyin mulki ta Nijar ta shafe mu, yanayin zarga-zarga kuma a nan boda ta Kwangwalam ba ma mu iya misalta ma yawan takaitakarta da ta yi, ta takaita sosai, musamman shige da fice na 'yan Najeriya da wanda suke shiga sayan dabbobi da kuma waɗanda suke shigowa daga Nijar zuwa Kano ko sayayyar wani abu a nan kasuwanninmu na Mai Aduwa. Kuma magana ta biyu, hawa farashi ita tafi mamu ne fiye da komi a cikin wannan al'amura.
Al'ummar Najeriya dai dama sun ce suna cikin wani yanayi na tsadar rayuwa, sai ga wannan juyin mulki na jamhuriyar Nijar, sai abin ya zama masu 10 da 20.
Sunana Alhaji Nura DMG. Ana cikin kukan kariya sai ga targaɗe. Dama can tun lokacin da aka rantsar da wannan sabuwar gwamnati ta Najeriya, mutanen Najeriya muka shiga cikin wani hali wanda Allah ne da ganin damar shi kawai sa muke rayuwa. Amma indan ta shugabanni, to abin ya kai la haula wala quwwata. To kuma sai ga wannan juyin mulki. To kaga mun riga mun saba, in wahala ce mun saba, sai dai ta karu.
Juyin mulkin da sojojin suka yi a jamhuriyar Nijar ya sa wasu 'yan kasuwar Najeriya da suke hulɗatayyar kasuwanci 100% da 'yan Nijar yanzu sun rungume hannu, a cewar Abdu Abdu.
Za ka ga mu waɗanda muke da sana'a tsakaninmu da Nijar ɗin nan, duk wasu kuma sun dawo gida sun zauna.
Al'ummar Najeriya dai yanzu babu abin da suke nema sai sauƙin rayuwa, musamman abin da ya shafi tsadar kayan abinci da kuma dangoginsa.
Dubban 'yan Nijar ne suka taru a birnin Yamai don nuna goyon bayan su ga juyin mulki da ya hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum, wanda aka shafe kwanaki 8 ana tsare da shi. Kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya ce ɗaruruwan masu zanga-zanga sun amsa kiran gamayyar ƙungiyoyin farar hula ta M62 wajen mutunta ranar bikin cika shekaru 63 da samun 'yancin kai daga ƙasar Faransa, wacce take girke da sojoji kusan 500,000 a ƙasar. Masu zanga-zanga sun ta rera kalaman ɓatanci ga Faransa duk da taimakawa da ta yi wajen yakar ƙungiyoyin masu wato ikirarin jihadi, yayin da ɗaya hannun kuma ta yi ta ɗaga tuto suka yi ta ɗaga tutocin Rasha da neman ta shigo Nijar don a cewar su ta fitar da ƙasar daga halin da take ciki.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, duka-duka dai waɗannan rahotanni da muke tafa da su kenan a cikin daren yau a dangane da al'amuran da ke faruwa wato a Najeriya da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar. Babu shakka dai a halin yanzu za a iya cewa dukkan al'amuran da ke faruwa sai dai a yi ta addu'a akan al'amuran nan, saboda babu shakka idan aka tashi abin zai zama an yi ɓatacciya. A yanzu dai ga baki ɗaya wato dukkan 'yan ƙasa na Nijar suna goyon bayan wato sojoji akan wannan mulki da suka karɓa. Ɗaiɗaiku ne daga cikin 'yan ƙasar ba sa goyon bayan wannan abu, waɗanda suke masoyan Bazoum Muhammad ne. A halin yanzu dai babu shakka sulhu ake nema Domin wato a samu zaman lafiya, wannan fafatawar yaƙi ba a so ga abin ya kai ga haka, domin zai bayu zuwa ga zubar da jinin 'yan ƙasar ta Nijar. Kuma wannan al'amari idan ya faru ba iya Nijar zai shafa ba, har da Najeriya ma sai ya shafe ta, saboda cewar ɗan juma ne da ɗan jumai. To masu saurare, me za ku ci a dangane da wannan rahoto da muka kawo muku dangane da abubuwan da ke faruwa? Muna jiran jin shayin ra'ayinku, mun gode.